Malam, kamar yadda mutum zai yi ɗawafi na farilla, zai iya yin sa'ayi nafila? Ba a yin sa'ayin nafila. Shi sa'ayi ai wahala gare shi, sai na farilla kawai ake yi. An wara da aikin haji kawai ake wa sa'ayi, ba a yi wa haka kawai ka kama sa'ayi na nafila, ba a yi, sai dai ɗawafi. Shi yasa aka ji Qur'anin ma ɗawafi yake ta faɗa, wal yatawafu lit-ta'ifina wal akifina war ruk'is sujud, baya cewa wasa'ina. Yau shi sa'ayi sai a aikin haji ko a umara ake yin sa, amma haka kawai kai ta yin sa'ayi na nafila ba a yi. Na yi aikin haji shekarun baya, amma na ɗau miƙati a Jidda, gashi ban yanka ba har yau ɗin nan, yaya zan yi? Sai kai yankan yanzu. Shi wannan yankan ai baya faɗuwa, dan an daɗe kuma sai ya faɗi. Yana nan a kanka, sai ka yanka, ka siyo abin yanka, ka yanka, ka rabawa mutane. Kai ba za ka ci ba, tunda na kafara ne, hadayu jabri ne. Ka yi wani abu ne kake son ka gyara, sai ka yanka ka rabawa talakawa, ko ka aika kuɗin a yanka a can harami, ko ka yanka a nan ma, wasu sun yarda da haka. Gafata malam, cikin kuɗaɗen shiga na akwai riba, ko Allah zai karɓi addu'a da nake yi? Zai karɓi addu'an da kake mana, kuma zai kama ka da riban. Addu'a ka daban, ribar ka daban. Zai kama ka a can, zai karɓi wancan, ka yi sallah ka ci riba can, sai ka ci duka can ka karɓi lada. Malam, menene matsayin yin huɗubar Juma'a da Hausa kafin yin na Larabci? To waye ce ai na Larabcin? Huɗuba isar da sako ne, ko da Hausa aka yi huɗuba ta yi. Ita huɗuba ba wai Larabcin ake so ba. Malamai ma sun ce abin da ake so a huɗuba kaɗai, a yabawa Allah, a yi salati ga Annabi, a ce ku ji tsoron Allah. Akwai wani malami wanda ya at-Tahrir wa Tanwir, Ibn al-Ashur, ya taɓa yin huɗuba da kalma uku. Da ya hau ya ce, "Ya ku jama'a, wanda matarsa ba ta kasuwa a nan ya ɗaga hannu. Duk matan ku suna kasuwa, wanda ya zama matarsa tafi kasuwa yanzu nan da ake huɗuba bai ɗaga hannu." Duk sai aka yi shiru. Yace, "Kuma a hakan za ku zo ku yi sallah Allah ya karɓa? Ku ji tsoron Allah, ku tashi mai sallah." Wani irin ganga aka buga a ƙasa, kowa ya tura matarsa kasuwa, shi ya zamansa a gida. In ka je kasuwannin duk mata ne. Haka in ka shiga wannan ƙasashe haka za ga duk mata suke cin kasuwa, mazan suna gida. Shi ne ce, "Ya jama'a, wanda ya san matarsa yanzu haka tana gida ya ɗaga hannu." Sai kowa bai ɗaga hannu. Ce, "Kuma a hakan za ku zo ku yi sallah Allah ya karɓa? Ku ji tsoron Allah, ku tashi mai sallah." Kenan an gama huɗubar. Huɗuba su ake ka faɗi abin da zai daki zuciyar mutane su je su ta lissafi. Ka gaya musu Allah, ka gaya musu lahira, ka gaya musu abin da zai amfane su a duniya su yi. Kalma biyu uku ta isa. Mu ne yanzu da yake ba mu da aikin yi, sai ai huɗuba minti 30, ai sallah minti 2. Ai ta surutu har sai an ce wa mutum lokaci yayi, liman a dakata huɗuba haka. Saboda surutu ya fi yawa akan aiki. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina, wani ya je ya ji huɗuba, sai ya ce, "Ayuhan nas, silul arham." Menene?
Wasallu billahi.
Menene? Silul arham wa sallu bil layl wan nas niyam tadkhulul jannata bi salam. Shikenan an gama huɗubar. Kaga saboda haka huɗuba malamai sun yadda a yi da kowane yare. Don ana gaya maka ka ji tsoron Allah ko baka san me ake cewa ba fa. Ana maka bayanin aljanna ko baka san me ake cewa ba. Ai so ake yi saƙon ya isa. Larabcin ne dan kai ya mutu, malamai suka ce a dinga yin larabcin a ina wasu saboda mutane su saba da jin larabcin. Amma ko da Hausa aka yi ba a larabci ko kalma ɗaya ba, an yi abin da ake buƙata a manufar huɗu ba. An ambaci Allah, an yi salati, an ce mutane su ji tsoron Allah, an gaya musu abin da za su shi kenan. 15,000 daga Hafsar Yusuf Ado, tana buƙatar addu'a. 20,000, atamfa 10, lifaya 10 daga Rarara, a ba waɗanda suka musulunta. To mun gode Rarara. 12,000 daga wajen masallaci ta kudu kan dandamalin alwala. Na nan kenan, ku na waje na dandamalin alwala, a sa su addu'a. To Allah ya sa abu ya muku bukatunku. 15,000, ina fama da rashin lafiya shekaru 10, kuma Allah ya ji kan iyayena. To Allah ya amsa waɗannan bukatu. Daga ɗaiɗaikun jama'a, Allah ya biya bukatun, sun turo saƙonni mai yawa. Sai ƙur'anai biyu, yadi 10, a tamfa ɗaya, Allah ya biya mun bukatuna. Sauran bukatun jama'a da rashin lafiya da neman aure, Allah ya biya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala.